Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina wa baraka wa barakatuh wa barakatuh ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau muna watan 7, 2024, kwana 8 ga wata. In Allah ya so ya yarda, akwai fatoyin da nake son bada masu muhimmanci. Kafin nan, Ahmed, ka ce mu zo garinku. Ina ta ma alkawari, ina ta ma alkawari, ina ta ma alkawari. Zan zo. Amma ka tabbatar maulidin a Kano zan yi shi. Ka gane? Ko da aikinka bai ƙare ba, maulidin na yi alkawari wannan shekaran a Kano zan yi shi. Ka gane? Idan na je Jos, na yi fara abubuwan da nake yi, zan je Kano na yi maulidi. Sai in biyo ta Kaduna. Akwai aiki wanda zan yi wa aminina. Sai in bar wannan wurin, sai in koma Jos in ƙarasar. Idan na bar wurin, zan je Abuja. Abuja zan yi wani aikin da na fara. Ka gane? Idan wannan aikin ya ƙare, zan je Lokoja, Kogi State. Saboda na yi wani aiki a can bara, aikin bai yi ba. Zan sake komawa in yi shi. Saboda ɗan adam, duk abin da za ka faɗa, don Allah kar ka faɗi abin da ba haka ba. Ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba. Shirme ne. Eh? Me amfani kai wa mutum sharri ko kai wa mutum ƙarya? Ayyukan da na yi da wanda ba su yi ba, ni ina gaya. Duk aikin da bai yi ba ina gaya. Aikin da na yi wa mutane wanda ya yi, ba na faɗa. Su su fito su faɗa in suna so, in ba sa so su bari. Amma wanda bai yi ba, ni da kaina ne nake gaya. Don babu ruwana, abin da yake kaina baya kanka. Bidiyo ɗaya, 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 bidiyo 1000 da bidiyo wani abu ne. Ɗaya da ɗaya ba kala ɗaya ba. Ka taɓa ganin malamin da ya yi irin shi? Ina tambayar ka. Ka taɓa ganin wannan malamin? Ka ba da fatahohi ɗaya, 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 ƙwaya 1000 da wani abu. Ɗaya da ɗaya ba iri ɗaya ba. Ka taɓa gani tun da Allah ya halicce ka? Ba ka gani ba, ba za ka gani. Mutane suna kama ne ba iri ɗaya ba. To har yanzu kaina cike ne yake fal da sauran da ban gaya ma ba. Waɗansu sun dame ni. Sirrin mace, suna yi wa mutane roƙon Allah, suna yi wa mutane roƙon Allah baya ji. Malami abu biyu ne yake ba shi wahala. Ka kama mace ka ba wa namiji. Kamar misali, namiji ya zo gunka matan ta gudu, ko kuma yana son matan nan, wancan yana son matan can, shi ya samu ya aure ta. Malami abu wannan aikin yana ba shi wahala. Ɗaya ba. Na biyu, maganin bindiga. Shi ma yana ba malami wahala saboda gwadawa za na matan ma duniya ne za su gudu. To bari in ba ku mai sauƙi. Mai sauƙi ne ma, bai da ma wahala. Don Allah in ka ji bidiyon nan ka gwada, in baka gwada ba ban yafe ma ba. Ba yanzu muna damuna ba? Za ka je gona inda aka shuka masara. Masara yana da zare ɗanye, zaren masara. Zaren masaran ne za ka ciro da yawa, zaren, iya zaren. Ka zo ka shanya zaren. Idan ka shanya zaren, jaka na mace, gashin gelanta. Ba wai gelan gaba ɗaya za ku yanka ba, no. Iya gashin gelan, ko mai jakin zai iya yanka muku ya ba ku. Ka zo ka kwaɓa da wannan zaren masara.
Ka shanya su tare su bushe. Sai ka kira sunan matar da kake so wane kaza ya aura, ko kuma wane kazan da yake so ya auri wacce shi da kanshi ya yi wa kansa. Mai gida, idan ka yi shi, date na shi kwana 7 ne. Ran da aka haife ta, a ranan ne za ta zo ta baka haƙuri. Inda daddare ne aka haife ta, a daren ne za ta zo ta baka haƙuri. Bai taɓa tashi ba. Baya tashi. Kar ma ka ba kanka wahala. Kar ka damu kanka. Idan mun bar nan wurin, burin matasan shine kuɗi. Duk matashin da ka gani ya fi so a gan shi yana cikin babban mota, yana hawa jirgi Dubai, Saudiya, ƙasashe, a ringa zuwa ana shanawa kawai. Wannan Allah ne yake ba wanda ya ga dama. Amma ka samu abun da za ka ci, ka samu abun da za ka ciyar da iyalinka. Ga sirrin zan ba da. Wancan ma Allah zai iya ba ka fa in ka ci sa'a in taurarinka yana da kyau. Amma ni ba zan ce ma komai ba, sai dai na san kai wannan za ka samu. Idan jaki ya yi birgima, wajen da ya yi birgiman, doki yana birgima, jaki yana yi, ba na doki ba fa, na jaki. Idan jaki ya yi birgima, ka ɗeba ƙasan wurin kaɗan. Saniya tana yin kashi, ɗanyen kashin saniya ka ɗeba kaɗan, ka haɗa da ƙasan. Mai gida, kaman bom ka haɗa. In ka saka a ledan ma za ka ji ledan yana yin zafi. Sai ka yi sauri ka je gida. Mai gida, wanka ɗaya kawai za ka yi shi. Ka zauna ka ga ikon Allah. Kai da kanka sai ka yi mamaki. Mutanen da ba sa ma magana da su ne za su koma suna ma magana. Wanda ba sa ciniki a gunka da su za su koma suna yi. Wannan mun yi shi ba mu san adadin shi ba. Wannan ba ka samu ba, ka nemo yaɗiya. Idan ka samu bishiyar yaɗiya, ka ciro da yawa, sai ka ɗaure yaɗiyan. Ba ka ɗaure yaɗiyan gam ba, za ka zo da yaɗiyan a gida. In ka zo da yaɗiyan a gida, sai ka nemi hawainiya busasshe. Ba ka samu hawainiya busasshe ba, sai ka nemo gudan 1000. Ka saka hawainiyan a ciki, sai ka ɗauki zare, ka ɗaure hawainiyan da zaren, ka ɗaure shi kamar yadda ake ɗaure laya gam. Sai ka cusa a cikin wannan yaɗiyan, sai ka ɗaura a kan tukunya. Ba ka saka shi a cikin tukunya ba, sai ka ɗaura tukunyan a wuta. Ka bar shi ya kai awa 4, 5 ko 6. Mai gida, idan ya huce, ka ɗauki ruwan ka je ka yi wanka, ban ce ma ka sha ba. Idan ka gama, za ka ɗauki wannan yaɗiyan. Wannan yaɗiyan za ka ɗauka. In ka so dare, in ka so rana, ka je da shi inda ake zubar da bola, ka tona rami. Ka ce Allah, kullum ana ƙara wa bola jari, saboda kullum ana shara ana zuba wa bola. Allah, ina so kullum in samu adadi kaza. Ka tona rami ka binne shi a wurin kawai. Sai dai in wani ne ya gani ya zo ya tona, wannan kam ban sani. Amma in har ba a tona ba, mai gida, za a kira ka da suna da yawa. Ahmed Dola, ruwa ya shiga sabon garinmu. Wallahi ruwa ya shiga. Ya yi wa waƴansu ɓarna, amma mu alhamdulillah bai mana ɓarna ba. Sai dai mun yi nisa da su kaɗan. In Allah da ruwa zai bushe.